Manyan ƙungiyoyin duniya da dama sun yi kira da a dakatar da shirin Amurka da Isra'ila na rarraba kayayyakin agaji a Gaza. Sabbin hare-haren Isra'ila a Gaza sun hallaka gwamman mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙarin tallafi ga shirin Iran na tallafawa 'yan gudun hijira. Sama da ƙungiyoyi masu zaman kansu 170 ne suka yi kira da a wargaza shirin Amurka da Isra'ila na rabon kayayyakin agaji ga al'ummar Falasɗinawa. Ƙungiyoyin sun nemi a dakatar da wannan shiri ne da ake gudanar da shi ƙarƙashin saka idanuwan jami'an Amurka da Isra'ila bisa ƙaruwar haɗuran mutuwa da ma samun raunuka da yake saka Falasɗinawa yayin karɓar kayayyakin abincin. Fiye da mutane 500 ne aka tabbatar da an kashe su a harbe-harben da aka yi a kusa da cibiyoyin rarraba kayayyakin agaji, a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza. Sanarwar da ƙungiyoyin suka saka wa hannu na cewar Falasɗinawa na fuskantar mummunan zaɓi, ko dai su zaɓi yunwa ko kuma su fita neman abinci a harbe su. Daga cikin ƙungiyoyin da suka yi wannan kiran a yau Talata akwai ƙungiyoyin likitoci ta Nagari na Kowa, akwai ƙungiyar Oxfam da ƙungiyar Save the Children da ma Amnesty International da kuma hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Akalla sama da fararen hula 51 ne aka tabbatar da mutuwarsu a Gaza, ciki har da wasu 24 da aka kai wa hari a gabar teku yayin sabbin hare-haren Isra'ila. Dakarun Isra'ilan sun zafafa farmakinsu a Gaza. Duk wannan na zuwa ne yayin da Isra'ilan ke ci gaba da fuskantar matsi na kawo ƙarshen yaƙin da ya kwashe sama da watanni 20 ana yin shi. Ko a baya-bayan nan shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Isra'ila da ta cimma yarjejeniya a yaƙin nata na Gaza. Ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa shugaban na Isra'ila na shirin kai wata sabuwar ziyara fadar White House domin ganawa da shugaban Amurka. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Iran, Stefan Priesner, ya ce akwai buƙatar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara yawan tallafin da take baiwa Iran biyo bayan rikicin ƙasar da Isra'ila. Duk da dai bai bayyana yawan adadin da yake ganin ya kamata a ƙara wa ƙasar ba, amma ya ce kasafin kuɗin Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar da ta gabata don ci gaba da ayyukan jin ƙai a Iran ya kai dala Amurka miliyan 75. Kusan dala miliyan 50 ga 'yan gudun hijira yake tafiya da kuma dala miliyan 25 don shirin raya ƙasa. Jami'in ya ce yanzu ana kasafin kuɗi na wannan shekarar, yana fatan ƙasashen duniya za su ƙara ƙaimi wajen ba da tallafinsu ga hukumar. Iran ce ƙasa ta farko a duniya da ke da yawan 'yan gudun hijira kusan miliyan 3.5, mafi akasarinsu sun fito ne daga ƙasar Pakistan. Da yake magana daga Tehran, Prisoner ya ce yana fatan za a kalli taimakon da Iran ke yi ga waɗannan mutane ba tare da an haɗa shi da matsalolinta da wasu ƙasashe ba. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mahukunta a ƙasar Poland sun sanar da ɗaukar matakin saka shingayen bincike akan iyakokin ƙasar da makwabtansu Jamus da Lithuania. Dokar ta wucin gadi za ta fara aiki ne daga ranar 7 ga wannan wata na Yuni da muke ciki. Yuli da muke ciki. Da yake ganawa da maneman labarai a birnin Warsaw, Prime Minister Poland Donald Tusk ya ce wannan mataki ne da ya zame musu dole da su ɗauka domin daƙile kwararar 'yan gudun hijira a cikin ƙasarsu. Prime Minister ya ƙara cewa suna sane da wannan mataki zai shafi 'yancin walwalar al'umma na shige da fice, amma ba su da wani zaɓi. Wannan matakin na Poland mai maƙwabtaka da Jamus na zuwa ne yayin da sabuwar gwamnatin Berlin tun bayan ɗarewa a kan madafin iko ta tsaurara bincike akan iyakokinta na tudu da zumar daƙile kwararar 'yan gudun hijira da a lokuta da dama ke tunkarar ƙasar. Rahotanni daga birnin Bamako na ƙasar Mali na cewa wasu da ake kyautata zaton mayaƙan jihadi ne sun kai hari a wasu cibiyoyin soji a garuruwa da dama na ƙasar da sanyin safiyar wannan rana ta Talata. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta Mali ta fitar, ta tabbatar da waɗannan hare-haren, sai dai babu a wasu sansanoninta na yammaci, sai dai ba su yi ƙarin bayani akan Waɗanda suka jikkata ko ma an samun asarar mutuwa ba. Sama da shekaru 10 kenan ƙasar Mali ke fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS da kuma ƙungiyoyin 'yan aware. Ko a watan da ya gabata na Yuni, mayaƙan jihadi sun yi iƙirarin kai wasu manyan hare-hare guda biyu a kan sojojin Mali. Duk da yake babu wata ƙungiya da kawo yanzu ta fito ta ɗauki alhakin wannan harin. Ƙungiyar Alƙa'ida ta jima tana kai hare-harenta a ƙasar da ke yammacin Afirka. To ma sauraro, labaran duniyar kenan zagayen farko. Salihu, gare ka.
To sai kuma zagaye na biyu idan Binta Aliyu Zurmi ta sake dawowa da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji gwamnatin Cote d'Ivoire ta kulle ƙawance da wani kamfanin sarrafa koko na ƙasar China don gina sabuwar ma'aikatar sarrafa kokon a cikin gida. Muna kuma tafi da shirye-shiryen Lafiya Jari da kuma Duniya Mai Yayi. To amma bari mu buɗe shirin daga batun siyasar ƙasar da tafi kowace al'umma a nahiyar Afirka. Gamayyar 'yan adawar Najeriya da ke yunkurin kafa babbar jam'iyya mai ƙarfi a ƙasar ta kama hanyar ayyana African Democratic Congress ADC a matsayin jam'iyya da 'yan hamayyar za su yi amfani da ita don tunkarar zaɓen 2027. Matakin ya biyo bayan tababan da aka samu ne na yi wa ƙungiyar siyasa ta ADA rajista a gaban hukumar zaɓe ta INEC. Wakilinmu a Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani.
Gamayyan 'yan siyasa 'yan adawa a tarayyar Najeriya sun dai sha yawo inda suka fara tunkarar jam'iyyar SDP, inda har wasu daga cikin jagororin wannan tafiya suka kai ga shiga jam'iyyar ta SDP, waɗanda suka hada da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da wasu makarrabansa. Kafin a nisa ma dai wannan al'amari ya nemi watsewa, domin kuwa jam'iyyar SDP da a yanzu ke cikin rigingimu. Sannan daga baya suka bullo da batun kafa ƙungiyar siyasa ta All Democratic Alliance, tare da miƙa buƙatar hukumar zaɓen Najeriya ta yi mata rijista. Kafin a yanzu suka ayyana ɗarewa bayan jam'iyyar ADC. Duka ƙoƙari na tunkarar zaɓen shekara ta 2027 don samun jam'iyyar da za su tsaya su yi takara a ƙarƙashinta. Imran Wadanas na cikin wannan tafiya ta kafa sabuwar jam'iyyar adawa mai girman gaske a tarayyar Najeriya.
To amma ana nema a taushe wannan abun, shi yasa muka yi tunanin mafi ala da kuma mafi alkhairi, bari mu kama hanya mu raba kafa, domin mu tunanin cewa in ma an yi rijistai sai mu tahi ita ADA, in kuma ba a yi rijista ba sai mu kama hanya mu tahi ADC.
To sai dai ga Dr. Yunusa Tanko, jigo na jam'iyyar Labour, ɗaya daga cikin jam'iyyun da ke ƙoƙari na yin wannan haɗaka, ya bayyana sarƙaƙƙiyar da ke tattare da lamarin, musamman ma dai bayanan da hukumar zaɓe ta yi a kan yunƙuri na yi wa wasu jam'iyyu 110 rijista a cikin ƙasar.
A maganan samun jam'iyya ta haɗaka da ake ƙoƙarin yi, tun da daɗewa wayannan mutane sun nemi rajista, ba wanda ya tinka su. She yanzu da ita jam'iyyar mutanen da suke cikin adawa suka fito suka ce a ai kundin mulkin tsarin mulki bai faɗa hakan nan ba, saboda haka dole ne a yi jam'iyyoyin nan rajista. Shine ce ita hukumar zaɓe yanzu ta fito ta nuna cewar akwai mutanen da suka nemi rajista tare da ita, kuma za su yi ƙoƙari su tabbatar cewar sun yi daidai ƙoƙarin su tabbatar cewa an samu wannan rajista.
Tsoro ko fargabar samun rijista a kan lokaci daga hukumar zaɓen Najeriya babban al'amari ne ga wannan gungun 'yan adawan da sannu a hankali lokaci ke ƙure masu. Duk da cewa hukumar zaɓen ta Najeriya tana da cin gashin kanta bisa manufa, amma buƙatar neman rijistan ya zo dai lokacin da wa'adin shugaban hukumar zaɓen ke gab da cika. Dr. Muhammad Awwal Lawal Anka masanin kimiyyar siyasa ne da ke Najeriya, ya bayyana cewa akwai buƙatar fahimtar halin da ƙasa take ciki.
INEC yana da wahala ta sake masu rajista saboda akwai sauran jam'iyyu da yawa waɗanda suna nan babu waɗanda suka amfani da su, an ba su redundant. Baya halitta a ce muna da jam'iyyu fiye da 100.
Ɗaukan dogon lokaci ana wannan turka-turka na ƙoƙarin samar da babban jam'iyyar adawa ɗaya a Najeriya a daidai lokacin da sauran jam'iyyun adawa rigingimun cikin gida suka lulluɓe su. To sai dai ga Sanata Abdul Ningi, ɗan jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, na mai bayyana cewa.
Ba shakka lokaci na ƙurewa, amma ka tuna wayannan mutanen ba sabon mutane ba ne, kuma muna tabbatawa mutane kan cewa ba za mu bari Najeriya ta zama jam'iyya ɗaya ba.
Ƙwararru a fannin kimiyyar siyasar Najeriya na bayyana jam'iyyar ADC a matsayin wacce da bata da wani tasiri sosai, abinda ke jefa shakku akan amfani da ita da jam'iyyun adawan Najeriya ke sanya a yanzu, musamman bisa ga tunkarar zaɓen shekara ta 2027 da fili ke nuna cewa za a fafata sosai. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a yayin da 'yan adawa ke nemawa kansu mafita, su kuma mutanen jihar Zamfara wato farin ciki suke yi kan al'amarin tsaro. Zamfarawan dai suna ci gaba da murna ne bisa yadda aka samu galaba kan wasu 'yan bindiga a baya-bayan nan. Jami'an tsaro na jihar ne dai suka sanar da halaka akalla 'yan fashin daji 170, ciki har da rikakken ɗan bindiga Kacalla ɗan Bokolo a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar ta Zamfara. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da wannan rahoton.
Matasan da gwamnatin jihar ta Zamfara ta ɗauka aiki suna fafatawa da 'yan bindigan ne saboda kishin al'ummarsu. Dama kuma gwamnatin jihar ta ce ta ɗauke su aiki ne domin kare garuruwansu, kuma a cewarta hakan na ci gaba da tabbata. Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara kan harkokin tsaro. Ya yi ma DW ƙarin bayanin kan irin nasarar da suke samu.
Mutuwar ɗan Bokalo ta zama farin ciki ga duk yankin al'ummar da a gefen Shinkafi. Alƙalumman faɗan nan sun haura mutum 179 wanda suka mutu a wannan faɗan. Sun yi gangamin da sun daɗe ba su yi irinsa ba. A yankin jihar Zamfara ba inda ba su ebo mutane ba nan a zo a tanya shi wannan faɗan. Ya ebo yankin Katsina, ya ebo yankin gefen Nijar wanda an mabiyansa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba da nasara, suna ganin yawan su. Duk inda muka kwara bindiga makami ya sauka cikin su, to mun san mataci su za a ɗauka wurin, kuma haka ta tabbata da ikon Allah.
Mashawarci ga gwamnan kan harkar tsaron ya ƙara da cewar kashe ɗan Bokolo wani babban gibi ne ga harkar ta'addancin 'yan bindiga a jihar, ganin irin gagarumar rawar da yake takawa.
Dan Bokolo mai gida ne ga Bello Turji, ya fi Turji hitina, dukkan hitinar da ke faruwa a jihar Zamfara yankin Shinkafi. Dan Bokolo shine ke da starin, Turji sahun baya yake. Abin da yasa yake gaya maka haka, Dan Bokolo idan ya zo yau garin nan aka nemi alfarma, masallaci ne jama'a na sallah, cewa a yahe musu, zai ce ba a yahe ma kowa, a yi kiliyarin ɗin kowa, kuma za a yi. Wanda abin da shi kansa duk bana da kaga Bello Turji na yi bai yi ta karan kansa ba, sai ya nemi shawara ga shi Dan Bokolo ɗin. Da ikon Allah za mu hausu kuma za mu yi nasara kansu bi iznillahi.
Al'ummar jihar Zamfara na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan nasarar da jami'an tsaron jihar ke samu kan 'yan bindigar.
Ban alfahari ne kuma abin farin ciki ga al'ummomi musamman na karkara waɗanda suka daɗe cikin wannan wato jarabawa. Muna fatan waɗannan nasarori su ɗore, ya zamana ana samun ci gaba kuma ana ƙara ƙaimi, kada a ce an samu nasara kuma a tsaya haka.
Muna jin daɗi, akwai nasara dangane da wannan yaƙi da suke yi da wannan 'yan ta'adda. Muna godiya sosai ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Zamfara da duk wani da wanda yake da sa hannu wajen ba mu zaman lahiya a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Shinkafi da kewayenta gaba ɗaya. To sai dai muna roƙo ga jami'an tsaro su matsa ƙaimi, domin har yanzu akwai mutanenmu da ke hannun wayannan 'yan ta'adda da ke cikin jeji, kuma ana magana da su dangane da kuɗin fansa.
Sai dai a cewar masana harkokin tsaro irin su Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai murabus, babu abin da ya kamata mahukunta su yi illa su ƙara ƙarfafa ma matasan gwiwa da kuma yin aiki tare da jami'an tsaro.
Sun san area da suke zanne fiye da 'yan sanda ko sojoji, saboda a nan mafi yawansu a nan aka haife su, nan suka tashi, kuma nan suke aikace aikacen su. So kaga duk wani dan ta'adda a nan shi ma ya tashi. Dan ta'adda bai zuwa wani guri most of the time, in ma ya je ya yi ta'addanci wani guri zai dawo gurin su. So kaga duk inda aka haɗa kai ana aiki tare, gwamnati ta taimaka ma yaran nan, to ta nan ne kawai za a samu kyakkyawan tsaro.
Irin wannan gagarumar nasara da jami'an tsaron ke samu na zuwa ne daidai lokacin da damuna ta kama gadan-gadan, abin da ya sa manoma a irin yankunan da abin ya shafa ke fatan ganin sun yi noma a wannan damunar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To kan wannan rahoton, Wari Malam Bare zuwa ya ce samun nasarar wato fatattakar 'yan bindiga a jihar Zamfara da sojojin Najeriya suka yi da ma sauran jami'an tsaron jihar abu ne mai kyau, Allah ya ƙara zaman lafiya. Rahotannin na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Za ku iya zuwa dw.com/hausa domin karanta labarai da muke wallafa muku.
To madalla, a Togo kuwa kungiyoyi da wato da dama ne suka ɗaura alhakin cin zarafi da aka yi wa masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a baya-bayan nan. Sannan kuma sun ɗaura laifin ne akan jami'an tsaron ƙasar da kuma sojojin haya, lamarin da ya haddasa mutuwar mutane a ƙalla bakwai yayin da wasu da dama suka jikkata a makon da ya gabata a Lome, babban birnin ƙasar. Dubban matasa ne dai suka fantsama akan tituna domin yin tir da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da ya baiwa shugaba Faure Gnassingbe wato ci gaba da riƙe madafun iko. Ga dai rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Ƙungiyoyin fararen hula da na kare hakkin bil'adama sun yi iƙirarin cewa an gano gawarwakin mutane bakwai a cikin kududdufai na babban birnin Togo. Sai dai fadar mulki ta Lome ta musanta marar hannu a salwantar rayukan matasa a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, inda ta yi iƙirarin cewa sun nutse ne a cikin ruwa. Sannan ƙungiyoyi sun ba da rahoton jikatar mutane da dama, yayin da aka kama fiye da mutane 60 a cikin kwanaki 2 na tayar da ƙayar baya a ranakun Alhamis da Juma'a da Asabar da suka gabata. Nathael Olympio, mai magana da yawun ƙungiyar Touche Pas à ma Constitution, ya ce abin da ya fi cin musu tuwo a ƙwarya shine shaidu da suka ce sojojin haya na ƙasashen waje sun taka rawar gani wajen daƙile zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Togo.
Les gens qui ont été arrêtés, plusieurs nous rapportent que les personnes qui les ont arrêtés, qui étaient en civil, certains d'entre eux parlaient
Ya ce yawancin mutane da aka kama sun shaida mana cewa mutanen da suka kama su sun yi shiga ne tamkar ba jami'an tsaro ba. Wasu daga cikinsu na magana da Ingilishi, kuma wannan abin damuwa ne. A shekara ta 2017, gwamnatin Togo ta yi amfani da sojojin haya wajen tabbatar da doka da oda, inda shugaban ƙasa da kansa ya tabbatar da matakin, inda ya bayyana su a matsayin ƙungiyar kare kai.
par le chef qui a alors parlé de groupe d'autodéfense.
Irin wannan al'amari ne ya sake faruwa a yanzu.
Et c'est le même phénomène qui se reproduit aujourd'hui.
Shi ma dai Paul Amegakpo, masanin kimiyyar siyasa kuma shugaban cibiyar nazarin harkokin gudanar da mulki ta Tamberma, ya tabbatar da kasancewar sojojin haya na ƙasashen waje, musamman ma dai daga ƙasar Gambia, waɗanda a cewar sa suka taimaka wa jami'an tsaron Togo wajen murƙushe zanga-zangar adawa da tazarcin Faure Gnassingbé.
Il y a eu des informations de sources diverses qui montrent que certains qui avaient
Ya ce akwai bayanai daga majiyoyi daban-daban da ke nuna cewa an ɗauki wasu 'yan Gambia da suka yi aiki a ƙarƙashin Yahaya Jammeh. Dama dai suna zaune ne a Togo tun shekaru da yawa. Bayan nazarin hotuna da sauran bayanai da aka tattara a lokacin zanga-zanga, an tabbatar da cewa baƙi sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro. Sannan an ɗauki sabbin ma'aikata inda aka yi amfani da su wajen daƙile zanga-zanga.
quelques années déjà, qui ont servi à réprimer les manifestations.
Sai dai gwamnatin Togo ta danganta abin da ke faruwa da ƙarya da ƙage, saboda a cewa ta ba ta yi amfani da sojojin haya wajen daƙile zanga-zangar kyamar gwamnatin Faure Gnassingbé ba, a cewar Gilbert Bawara, ministan da ke kula da ƙwadago da sasanta jama'a kuma jigo a jam'iyyar UNIR da ke mulki.
Est-ce qu'on peut nous dire dans quel quartier de Lomé, dans quelle rue de Lomé, on aurait
Ya ce shin ko za a iya gaya mana a wace unguwa ta Lome, a wani titi ne aka ga fararen hula ɗauke da bindigogi, domin unguwannin Lome sanannu ne? Babu wata alamar gaskiya game da wannan batu. Ban tsammani cewa ƙarya da yarfe da yaudara da yawancin masu fafutuka ke amfani da su ta hanyar fakewa a bayan ƙungiyoyin fararen hula. Bancin cewa wannan labarin ƙanzon kuregen zai iya taimakawa ta kowace hanya.
de la société civile, je ne crois pas que cette désinformation puisse aider en quoi que ce soit.
Masu zanga-zangar Togo waɗanda akasarinsu matasa ne, suna nuna rashin amincewarsu ne da kama wasu masu sukar manufofin gwamnati, tare da nuna adawa da ƙarin farashin wutar lantarki. Kazalika suna adawa da sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar da ya haifar da jamhuriya ta biyar da ta ba da damar kafa tsarin mulki da majalisar dokoki ke da ƙarfin faɗa a ji, wanda Faure Gnassingbé mai shekaru 59 a duniya ya yi amfani da shi wajen ci gaba da kakkange madafun iko da ke hannunsa tun shekara ta 2005, wato shekaru 20 kenan da suka gabata.
A gaida Muhammad Awal Balarabe. To ita kuwa gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta kulla kawance ne da wani kamfanin sarrafa koko na ƙasar China a wani mataki na gina sabuwar ma'aikatar sarrafa kokon a cikin gida. Kasar Cote d'Ivoire dai ita ce ƙasa mafi girma da ke fitar da koko a faɗin duniya. Ga rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire ta soma wannan aikin samar da sauye-sauye ga albarkatun ƙasa da take da su ta yadda za a sarrafa su, su samar da ayyukan yi a cikin ƙasar, su kuma inganta masana'antunsu, sannan a fitar da albarkatun zuwa ƙasashen ƙetare. A bisa ga wannan mataki ne dai ƙasar Cote d'Ivoire ta ƙaddamar da aikin wani sabon kamfanin sarrafa koko a arewacin babban birnin ƙasar Abidjan. Kamfanin mai girman hekta 21 aiki ne na haɗaka Tsakanin wani kamfanin ƙasar China da kuma hukumar da ke kula da sarrafa koko ta ƙasar Cote d'Ivoire. Aikin zai laƙume maƙudan kuɗaɗe da suka kai saifa biliyan 130, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 231.7. Boho Ignas wani manomin kokon ne daga yammacin ƙasar, ya kuma bayyana cewa.